Haka motar da zai ta shigo, ita ta buɗe mishi ƙofa, yara suka yi ta ihu, ga kawu Naziru, ga kawu Naziru. Shi kuma yana raba musu alewa, ya ajiye musu ƙatuwar jakar tsaraba. Zuhura ta ce, kai da ka je karatu har da tsaraba? Ya ce, kina ganin murnar da suka yi? Ai da ban kawo komai ba da na sha haushi. Ta ce, mu zauna a waje. Ya ce, ni ma na ji daɗin iskar. Suka zauna suna hira akan karatun shi, daga ƙarshe suka gangara kan maganar da ta sa ta kira shi. Ya ce, kai, wannan Suleiman yana da matsala, dole mu kora mishi bayani. Ya manta abin da ya rubuta a ofishin 'yan sanda? Ta ce, ka sani ne, ni kawai gani nake Jafar ya gaji da ni ne. Ya ce, to shi idan ya gaji da ke, ke ba kina son shi ba? Kin garbuwa da shi ba ta dace da ke ba. Ai dama baffa yana je miki ran da wuyan Jafar zai yi kauri. To yanzu za mu ɗaura don ba da shi, saboda muna rangonta wa Suleiman saboda shi Jafar ɗin. To yanzu mu ma za mu nuna musu zafin kanmu. Kin san Allah, idan kin cire baffa ko yaya ɗin bai kai ni jin zafin matsalolinki ba. Ya yi tsaki, banda baƙar ƙaddara, shi Jafar wai mu ne yuyuyu? Ai shi kenan. Sai ta ji ina ma ba ta faɗa mishi ba. Ta ce, don Allah kada ka faɗa wa baffa. Sai ya ringa dariya ya ce, Zuhuran baffa, baffa na son ki da yawa. Kin san shi ne ke turo ni na zo na ga halin da yake ciki a gidanki? Da abinci ko ba abinci, wace irin rayuwa kike? Ni ne ɗan leƙen asirinki. Ko me kike ciki baffa ya sani. Hakan nan zai turo ni na zo na ganki. Na san ke baki san hakan ba. Ta ce, Allah jikina yana bani. Suka yi dariya. A lokacin ne Jafar ya shigo gidan. Nazi ya ce, bari na tafi. Ta ce, ka je ku gaisa da Horni je mana. Ya dube ta da wani irin kallo ya ce, ka ji fa? Ta ce, to ya kake so na ce? Ni ba zan iya kiran sunan shi gatse-gatse ba. Ya ce, ke kika sani, ni ba zan gaisa da mijinki ba tunda mu ɗin yuyuyu ne. Ta ce, ashe ka ji haushi? Sai ga Jafar ya ƙaraso gurin, ya tsaya suka gaisa da Nazi, sannan ya juya ya tafi. Jafar daren ranar bai yi bacci ba, ya ƙare shi ne wajen rarrashin bebinsa. To, kun san miji da mata sai Allah, bare wani je da Zuhura kwalisa, ai sai Allah. Da safi yadda suka ɗinke ɓarakar su baka ce an sami matsala ba, don da zai tafi ma tare suka tafi. Suleiman dai ya rasa yadda zai yi da Zuhura, duk ta inda ya shigo za ta toshe hanyar. Tun da ta fahimci ga yadda jiya ya ɗauki Suleiman, sai ta zuba musu ido. Ita ba ta hana yara su kula shi, amma ita ba ta shiga harkar shi. Duk yadda ya so su yi magana, idan ta shige gaisuwa shiru take. Dama matar shi ba ajinta ba ce, saboda haka da su da babu haka Zuhura ta mayar da su, ta san dai komai na rayuwa yana da iyaka. Suna zaune ita da yara suna kallo, wayar Hajiya Ladi ta shigo, take sanar da ita an fa kama musu kaya. Ta ce, to yanzu ya za a yi? Ta ce, ki yi wa Nazi waya mana, tunda ai bincike ne ma, kayan suna hannunsu. Ta ce, to ai idan haka ne abin da sauƙi. Nan da nan ta kira wayar shi a kashe, ta sanar da Hajiya Ladin bata same shi ba, idan ta same shi komai zai daidaita. A ranar ta je gida neman Nazi amma bata same shi ba, dole dai ta haƙura. Shi ya kira ta a waya ya ce, ku zo an yi kiliyarin ɗin kayanku. Ta ce, to na gode, amma wallahi har ka sa ni na yi ɗan ƙashin wuya. Ya ce, ki yi godiya, kun shigo da abubuwa da ba mu amince a shigo da su ba, kuma kin san ni cinnaka ne akan aikina. Ta yi dariya kawai ta kashe wayar ba tare da ta kula shirmen shi ba. Karfe 7 na yamma jirgi ya ajiye ta ƙasar Sudan, zaune take cikin wata mota wacce ta ɗauke ta zuwa cikin birnin Milil Asiyad. Gine-ginen ƙasar suna ƙayatar da ita, yayin da take jin nishaɗi a cikin zuciyarta, tana jin yau za ta je ga dangin mahaifiyarta, yau ita ta zo gare su. Ta ce da direban, ka san Arkawit? Ya dube ta ya ce, na sani, can muka nufa ne?
Ta ce, "Mhm." Suna tafe suka shiga unguwar. Irin tsarin unguwar ya burge ta, ga tafka tafkan gidaje gwanin sha'awa. Ya ce, "Hajiya, mun iso." Ta ce, "To, wani gida nake nema." Ya ce, "Faɗi na ji ko na san gidan." Ta ce, "Gidan Imran ibn Aliyu Zainal Abidina." Ya ce, "Ho, ba mu ƙaraso ba, mu je na kai ki." Sun isa wani irin gida kamar ƙofar gari, ko kuma na ce gidan wani sarki ko dai wani shugaba. Ya ajiye ta tare da sauke mata jakunkunanta, mai gadin ta yi wa magana ya buɗe ta shiga. Tsarin gidan gida ne. An shigar da ita har wani gida mai matuƙar kyawun yanayi. Tana shiga aka yi mata lale. Ta shiga ta fara yin sallah, domin a lokacin an yi sallar isha'i. Bayan ta idar aka shigar da ita wajen Hajiya Nura. Suna ganin juna gaban kowanne ya faɗi saboda sun yi matuƙar kama. Gashi dai matar ta manyanta, amma gayu ya ji a jikinta saboda komai nata yana nuna an gogu da jin daɗin duniya. "Zo nan, zo nan, zo ki zauna gabana, hala Zuhuriya ce daga Najeriya." Zuhura ta gyaɗa kai, ta ce, "Ni ce tsohuwa." Ta miƙe da hanzari suka rungume juna, ta saki kuka. Duk da Zuhura bata san kukan da tsohuwar take yi ba, sai ta ji zuciyarta ta karye. "Dama na sani dole za ki neme mu." Sai kuma ta saki Zuhura ta yi guda. Nan da nan ɗaki ya cika fam da 'yan gidan. Yau ga baƙuwa daga Najeriya. Ai kuwa sai guda ta ci gaba da tashi. Nan da nan gida ya cika da ɗan adam, kowa ƙoƙarin shi ya ga 'yar gidan Kausar, sunan mahaifiyar Zuhura kenan. Sun daɗe suna son zuwa Najeriya su je su ga Zuhura, Allah bai nufa ba. Shigowar abban Kausar ya sanya suka dakata. Ya rungume Zuhura a jikin shi. Ya tuna da 'yar shi Kausar wacce ke tsananin ƙauna, amma mai raba masoyi ta raba su. Yana jin ƙaunar Zuhura tamkar yadda yake ƙaunar Kausar. An yi murna sosai a ranar. Zuhura ta san ita 'yar gata ce, domin gidan su mahaifiyarta gida ne wanda ya fice cikin ƙasar, saboda mahaifin mahaifiyarta idan an faɗi masu kuɗin ƙasar to wajibi ne a saka sunansa, sannan ya riƙe manyan mukamai a ƙasar da yawa. Misalin 11 na dare ne ta samu ta yi wanka. Tana kwance ta yi filo da cinyar Hajiya Nura, mahaifiyar ummanta, iya kuwa tana shafar kanta. Su biyu ne kula ɗakin. Hajiya Nura ta dubi Zuhura ta ce, "Zuhuriya, dama kin san inda muke baki neme mu ba, ina Bashir?" Wato baffa take nufi. Zuhura ta ɗan gyara kwanciyarta sannan ta zumbura baki ta ce, "Ke dai mai sunan maza, ba dai ni na neme ku ba, tunda ke kin ƙi nema na babu ruwanki da ni. Yanzu da Kausar za ta dawo duniya ku ce mata me?" Hajiya Nura ta yi dariya ta ce, "Ni kuwa ina ɗan uwanki Dini, yaro mai ƙaunar marigayiya mai renonki." "Au, kin san ya Din?" Ta yi dariya ta ce, "Kina ce min mai sunan maza shi ya faɗo min, domin ku 'yan Najeriya Nuru namiji ne, wato Nura, mu kuma a nan mace ce, Zaharaddin mu mace ne, a Najeriya namiji ne, shi yasa muke zole juna ni da shi." Hajiya Nuru ta ɗan yi jim sannan ta ce, "Mahaifinki ne ya baki adireshin mu ko shi ya sanyo ki a jirgi?" Zuhura ta yi dariya ta ce, "A don Allah ki faɗa min gaskiya, ina son kuma ki bani labarinki." Har wa yau ta sake yin dariya ta ce, "Gaskiya baffana bai san na zo ba, hasali ma mijina bai san na zo ba." Ta ce, "Au, kina da aure?" Zuhura ta ce, "Eh." "To ya za ki yi tafiya mai nisa a ce mijinki bai sani ba?" Ta ce, "Ito, ina yin kasuwanci ne, ina zuwa Dubai da China." Da gyaɗa kai. Ta ce, "Me aikin mijin naki, kuma saboda me kika zo ba tare da yardarsa ba?" Sai Zuhura ta ji hawaye. Ta miƙe zaune ta ce, "Na yi kuskure a rayuwata, ina ta fama da masifu iri daban-daban, daga wannan sai wannan. Kawai sai na ga bari na neme ku, idan na shiga dangin uwata zan samu salama. Na ji mutane na cewa wai dangin uwa ya fi zumunci." Ta dubi Hajiya Nuru ta warware mata tarihin rayuwarta da irin wahalhalun da ta sha, ba ta ɓoye mata komai ba.
Kin yi kuskure Zuhura, duk ɗan da zai ƙi yin biyayya har abada ba zai yi nasara a rayuwa ba, don mahaifa suke gaba da komai. Zuhura ta ce, na sani na yi kuskure, to amma ya zan yi da rayuwata? Allah idan yanzu ne da ba zan yi ba. To Hajiya, me yasa ku kuka banzatar da ni, kuka kasa nema na, kowa yake gani na a banzace? Yanzu niya zan yi da rayuwata? Da da ku ai da kun ba ni shawara. Ta ce, Zuhura, ai ko muna nan mutum mai kafiya da taurin kai daban yake. Yanzu da kika bi son ranki ai duniya ta koya miki hankali ko? Ki gode Allah ma shi mijin naki yana son ki. Ai da iya shegen nasa yayi yawa. Ni duk na matsu na ga jikokin Kausar. Ki bani labarin Kausar da dalilin ku na ƙin nema na da kuka yi. Hajiya Nuru ta ce, kai kin fa yin magana, ki kwanta ki yi bacci, ma haɗu gobe. To, Zuhura ita da abban Kausar suka ci abinci, tsohon ya rasa inda zai saka Zuhura don farin ciki, komai aka kawo nata ne. Shi ma da safe ya ce, ina Bashir ne, wato Baffa? Ta ce suna Najeriya. A nan Hajiya Nura ta sanar da shi komai game da labarin da Zuhura ta bata, ya ce, kai, banda abinki Zuhura, ai sai ki tambayi mai gidanki, tafiya fa tana da hatsari. Ta ce, ai ni zuwa na yi don na yi bincike, in na samu to, idan ban samu ba shi kenan. Ya ce, to sai ki shirya gobe ki koma. Ta ce, ha ba ban Kausar, ka banni na yi sati da ku sai na koma mana. A'a, mu ma jibi za mu sauka a Najeriya. Sai ta yi saurin kallon shi ta ce, ba na son Baffa ya san na zo, kan na koma yin laifi don ban san shirin shi ba. Ya ce, a'a, ai ba za mu nuna kin zo ba. To da ƙyar Zuhura ta amince da hakan ba dan taso ba. A yau gidan ya cika da 'yan uwa da abokan arziki saboda ganin 'yar Kausar, kowa son ta yake yana nuna ƙauna. Da suka ji gobe za ta koma sai kowa ya nuna damuwar shi. Yau ma sun raba dare suna hira. Hajiya Nuro ta soma ba wa Zuhura labarin mahaifiyarta a taƙaice. Ta ce, Kausar ita ce babbar 'yarmu wacce ake mana alkunya da sunanta, ake ce min Umman Kausar. Shi kuma mahaifinki ake ce mishi Abban Kausar. Kausar yarinya ce mai hankali da natsuwa tun da ta taso, ga ta kyakkyawa da girmama manya. Ta yi karatu mai tsayi. Bayanta muna da yara guda shida, su biyu ne mata, ita ce babba, sai ƙannanta maza huɗu, ta shida ita ce Salama. Tun lokacin da Kausar ta isa aure sai masoya suka yi ca a kanta, amma sai ta nuna duk ciki ba ta da zaɓi. Da ƙarshe mahaifinta ya ce a ƙyale ta idan ta samu wanda take so ta aura. A lokacin sai aka ƙyale ta har ta soma aiki da kamfanin jiragen sama na ƙasa. To kwatsam a nan ta haɗu da mahaifinki Bashir. Allah ya haɗa jininsu domin ta nuna shi take so, shi ma kuma Bashir baya jin zuwa Sudan. Tun da muka ji ɗan Najeriya ne ai sai muka ƙi, ita kuma ta kafe. Kuma a lokacin Bashir yana da mata har biyu ga yara da yake da su, duk muka ƙi amincewa, amma ta ce ita idan ba shi ba sai dai ta zauna babu aure. To da muka ga abun nata da gaske ne sai muka ce mishi za mu ba shi yarinya, amma da sharaɗin zai bata a ƙasar nan in ya so ya ringa zuwar mata. Sai ce a'a, idan har za mu ba shi ita zai tafi da ita can ƙasar shi, kuma shi aikinta ma sai dai ta ajiye. Mu ma muka ƙi, ita ta ce duk ta amince. Abban Kausar yana matuƙar son 'ya'yan shi, yana ba su 'yanci akan komai, sai ga tunda ta amince ai sai a yi. Iyayen shi sun zo daga Najeriya sun kawo komai yadda ya kamata, aka yi biki aka kai ta can ƙasar Najeriya. Zuwan ta Najeriya ya sanya Bashir nuna soyayya shiga Kausar, domin duk Najeriya ba ta da dangi ko mutum ɗaya. Kausar mace ce wacce ta san kanta saboda 'yar gayu ce ta ƙarshe, gashi ta san kan iya zama da miji. Hakan ya sa tsananin kishi a cikin gidan mahaifinki, saboda a ƙa'ida irin tashi komai nashi sai ya koma gurinta don ta san yadda za ta yi tattalin mijinta. Sai suka haɗe mata kai, babu mai kula ta sai Dini. A lokacin mahaifiyar shi na tare da wan mahaifinki. Ƙaunar Dini da Kausar da yadda Kausar ke kula da Din shi ya sanya mahaifiyar shi ta zama aminiyar Kausar, saboda komai na juna sun sani, buki ko suna duk Idan Hajiya Rabi za ta, to za ta tafi da Kausar. Nan da nan ta saba da su, ta shiga cikinsu. To su iyayen mahaifinki ba su auren bare, shi yasa sai Kausar ta zama daban a cikinsu. Haka kishiyoyinta suka tsangwame ta. Wata rana mun je Najeriya, sai aka yi rashin sa'a, domin mun je mun tarar da matan nan sun sanya Kausar a gaba suna yarfa mata masifa. A lokacin ita kuma tana zaune. Din da ke kuka ya ga ana wa baba shi faɗa, don ya dawo hannunta da zama, tunda ita tunda ta je gidan bata samu ciki ba, shi ya sanya suke yi mata gori suna ganin ta kamar juya. Muna yin sallama suna ta hayaniya, ita kam tana zaune. Raina ya ɓaci sosai. Hakan yasa na ce, shin lafiya? Sai ta kama hannuna ta shiga ɗakinta da ni tana bayani. Ai kore na ya daɗa ɓaci, na ɗauki wuƙa na miƙa mata, ni ma na ɗauki ɗaya na ce mu je. Ai ganin mun fito da wuƙaƙi sai su karanta a nakare, kowace ta shige ɗakinta ta yi lub. Ashe abun nasu iya shege ne, babu wacce ta ƙara motsi har mai gidan ya dawo. Rigima ta dawo sabuwa, don sun ce wai su ba su zama a kashe su a banza. Bashir ya ce saboda me muka ɗauki makami? Na ce haka na ga dama, domin ni na bata. A lokacin a gaban shi na miƙa mata wuƙa, na ce ko ba na nan duk wacce ta fitine ta ta ɗauki wuƙa. Ta kuwa karɓa. Ya ce umman Kausar, mu nan ba a haka, uwa ba ta taya ‘yarta kishi. Na ce ni ka na taya, don mu haka muke. Ya dai sulhu a lokacin. Na ce ni kam ya bani ‘yata na wuce da ita. Ya bani haƙuri saboda yana son matashi, ya yi min alƙawarin haka ba za ta sake faruwa ba. Mahaifinki mutum ne kaifi ɗaya wanda idan ya ce i baya cewa a'a. Sannan hakan ya sanya na haƙura na koma. Ƙaunar Bashir da Kausar ta ci gaba da wanzuwa har lokacin da yayan mahaifinku ya rasu, wanda mahaifinki ya auri Hajiya Rabi, shi ya haifar da kishi mai tsauri. Su kuma su Hajiya Hadiza suka ringa murna don ganin yadda aminan suka koma makiya. Rayuwar gidan ta yi zafi saboda kowa ya san sirrin kowa a cikinsu. Hajiya Rabi ta yi niyyar ƙwace ɗanta Din da yake hannun Kausar, amma Alhaji Bashir ya hana, ya kuma tsawatar musu sosai. Alhaji Bashir yana da nasibi a rayuwa, arzikinsa na ci gaba, ga arzikin kuɗi, ga na haihuwa, ga shi da zumunci, saboda yana yawan riƙon 'ya'ya a gidan shi. Cikin ikon Allah Kausar ta samu ciki, a lokacin ma kuma Hajiya Rabi ta samu. Lokacin da ciki ya isa haihuwa, ta haifi ‘yarta mace, aka sanya mata suna Fadima, wacce mahaifinki ya sanya miki Zuhura, amma mahaifiyarki ta fi kiranki da Zuhuriya. Kafin 40 ɗinki aka haifi Sumayya, ita ma sati 2 tsakaninta aka haifi Samira. Kyau irin naki ya samu asali ne daga mahaifiyarki, kin zama ‘yan lele a cikin gidanku, saboda Allah ya ɗora wa mahaifinki sonki, shi kuwa Dini ya yi ƙanwa, shi ne ɗan renonki, goya ki yake a bayan shi. Lokacin da aka yi 40 ɗinki kun zo Sudan, sai da kuka yi wata 2 cir har Dini. San bai kiran sunana, sai dai ya ce min mai sunan maza. Ni cewa ma nake yi, amma Dini Zuhura matarka ce irin wannan reno haka? Ko motsi kika yi kafin Kausar ta je, shi tuni ya je. Ina son Dini saboda ya fi kowa son mahaifiyarki da ke kanki. Haka kuka ci gaba da rayuwa. Shekara 2 tsakani mahaifiyarki ta sake samun ciki. Ta same shi cikin wahala, haka ta yi ta laulayin shi don ma Din shi yake kula da ke. Ta zo haihuwa Allah ya mata rasuwa. Ɗan abin da yake cikinta ba ta haife shi ba, shi ma ya rasu. Mun ji mutuwar Kausar sosai. Mun zo har aka yi 7 da mu, muka nemi tafiya da ke saboda a lokacin kina ƙarama, amma Bashir ya buɗe ido babu ko kunya ya ce shi ba zai ba da ‘yarshi ta tafi wata ƙasar ba. Shin ya manta mu tamu muka ɗauka muka bashi? Mun yi rarrashi saboda mun nuna mishi ƙaunarki, kuma a lokacin kina buƙatar tattali, sai ya ce ba zai yiwu ba saboda ke kaɗai mahaifiyarki ta haifa a duniya, kina buƙatar soyayyar mahaifi, sannan kuma kina buƙatar rayuwa cikin 'yan uwanki saboda ba ki da ɗan uwa da kuke uwa ɗaya uba ɗaya. Mu kuma muka kasa haƙuri, muna ganin ba ki da kowa, Ko sallama ba mu yi mishi ba, muka ɗauke ki muka gudu da ke zuwa Sudan. Ran shi ya ɓaci, ya ga saboda me za mu gudu da ke? Ai ko sati ɗaya tsakani sai gashi ya dura a ƙasar Sudan. Kina ganin shi kika makale mishi, an sauke shi kamar yadda aka saba. Sai da Abu Kausar ya dawo sai ke sanan mishi ya zo tafiya da ke ne tunda an taho babu yadda shi. Abban Kausar ya ce ya bari sai kin shekara 7, a lokacin za ki iya yi wa kanki hidima. Sai ce sam shi ba zai iya ba. Kuka muka ringa yi muna roƙon shi, sai ya ce la la la, da ƙarshe ya ce duk wata 6 ko shekara zai kawo ki. Sultan ƙanin mahaifiyarki yana da fushi sosai, ya ce wai Bashir ka tuna ba mu san ka ba, ba mu san asalinka ba, muka baka Kausar har ta mutu a hannunka. Shin ka yi mana adalci ko kuwa mu ba mu son ‘yarmu ne? Ya ce shi kan ba zai bar Zuhura ba. Sultan ya shiga a fusace ya watsa kayanki, ya ce idan ka isa ka sake mata uwa, kada kuma ka taɓa nuna mu a matsayin dangin uwarta. Idan ka isa kada ka sake neman mu da ‘yarka. Bashir ya yi dariya ya ce ka yi da ɗa kuma ɗan halak, ni ba zan kawo Zuhura ba sai dai idan ita ta neme ku da kanta, amma ni ba mutumin da za a yi wa wulaƙanci ba ne. Shin ya kuke so na yi? Da rashin Kausar zan ji ko da rashin Zuhura zan ji? Ya ɗauki ‘yar shi ko ta kan kayan ki bai yi ba. Wannan ce rabuwanmu da ki, mu ma muka yi fushi don mun san dole wata rana za ki neme mu. Kun kuma neme mu, wato ke kin ɗauko taurin kai irin na tsohonki. Zuhura ta yi murmushi